أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
A saurara to.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu a yau halka ta uku na wannan daura da muka shirya ta musamman a wannan makaranta mai albarka ta Darul Furqan, cibiyar Damaturu. A yau ranar 5 ga watan Zulhijja, hijira ta ma'aiki alaihi salatu wasalam shekara ta 1436. Halkar da za mu fara karanta littafin Kulasatu Nur Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursali, wanda mukarrari ne na wannan makaranta a tarihin ma'aiki alaihi salatu wassalam. A darsul awwal, darasi na farko, manhajin da za mu bi na karantarwan shine shi mawallafin ya kawo as'ila, tambayoyi, sannan kuma ya kawo kulasa, takaitacciyar abin da darasin ya kunsa. To za mu dinga bin lambobin darasin ne mu dinga karantawa, kasancewar duk wanda ya karanta darasin zai iya ansa waɗannan tambayoyi. Sannan kuma takaitaccen kulasa na wannan darasin to an ɗauko ne daga asalin darasin. A darsul awwal ko a daurul awwal, dauri na farko, saboda ya raba littafin kashi biyu ne, akwai dauri na farko, akwai dauri na biyu. Dauri na farko ya fara da nasabar ma'aiki da haifuwansa, sannan kuma dauri na biyu ya fara da risala lokacin da aka aiko mishi da Alkur'ani mai girma. الدور الأول من حياة رسول الله صلى الله عليه وسلم, daga rayuwar ma'aiki alaihi salatu wassalam. Na farko ya ce sayyiduna Muhammad huwa rasulullahi ila nasi kafatan, shi ma'aikin Allah ne zuwa ga mutane gaba ɗaya. Wa akhirul anbiya'i, shi ne annabi na ƙarshe. Wa imamun rusuli, shi ne shugaban manzanni gaba ɗaya. Ja'a biddinin Islami, ya zo da addinin musulunci, alladhi la yaqbalu Allahu yawmal qiyamati dinan ghaira, addinin da Allah baya karɓa a gobe kiyama wani addini waninsa. Wa huwa min nasli sadati Quraish, shi yana daga zuriyar shugabannin Qurayshawa, ashrafi qabilatin fi Makkah al-Mukarrama, kabilar da tafi daraja a cikin Makka a bar girmamawa. Wa yattasilu nasabuhu, nasabarsa yana haɗuwa bi Isma'il ibn Ibrahim, da Isma'il dan Ibrahim alaihim assalam, aminci ya tabbata a gare su. Na biyu ya ce nasabuhu wa wafatu walidihi, nasabarsa da rasuwar mahaifinsa. Waliduhu Abdullahi bin Abdulmutallib, mahaifinsa shine Abdullahi dan Abdulmutallib bin Hashim dan Hashim bin Abdi Manaf dan Abdi Manaf bin Qusay dan Qusay bin Kilab dan Kilab. Wa ummuhu, mahaifiyarsa Aminatu bintu Wahab, Amina ce ‘yar Wahab bin Abdi Manaf, Wahab dan Abdi Manaf bin Zuhra dan Zuhra bin Kilab dan Kilab. Tajtami'u ummuhu ma'a walidihi fi jaddihi al-khamis, mahaifiyarsa tare da mahaifinsa suna haɗuwa a kakansa na biyar.
Wa huwa Kilab, shine Kilab. Walaqad tuwfiya waliduhu, mahaifinsa ya rasu, wa huwa fi batni ummihi, shi yana cikin mahaifiyarsa, wa umruhu, shekaransa 18 sana, shekara 10, shekara 8 ya kamata ya zama.
18.
O mahaifinsa ya rasu yana da shekara 18, shi mahaifin nashi kenan, yana matashi. Wadufina bil Madinati, an binne shi a Madina. Walam yatruk lahu shay'an min al mali, bai bar mishi wani abu daga dukiya ba. Na uku, wiladatuhu wa rida'atuhu, haifuwansa da shayar da shi. Wulida sallallahu alaihi wasallama bi Makkata yawm al-ithnain, an haifi tsira da aminci su tabbata a gare shi a Makka ranar Litinin, a sani ashara min Rabi'ul Awwal, 12 ga watan Rabi'ul Awwal, amal fil, shekaran giwa. Wa summiya amu wiladatihi amal fil, an ambaci shekaran haifuwarsa da shekaran giwa, li'anna malikal Habasha, saboda sarkin Habasha, arsala ama wiladatihi jaishan ila Makka, ya aika rindina zuwa Makka shekaran haifuwarsa, lihadimil Ka'aba, don rusa Ka'aba. Wa kana fihi fil azim, a cikin wannan runduna akwai wani giwa mai girma. Fa ahlaka Allahu jaisha, Allah sai ya halakar da wannan runduna, ikraman li wiladatin nabi sallallahu alaihi wasallama, saboda girmama haifuwar annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa arda'athu ba'da ummihi Suwaibatul Aslamiyya, bayan mahaifiyarsa Suwaiba al-Aslamiyya, wacce take kabilar Aslam, ita ce ta shayar da shi. Khadimatu ammihi Abi Lahab, baiwar baffansa Abu Lahab. Summa Halimatu Sa'adiyya, sannan Halima daga Banu Sa'ad ta shayar da shi, ila an balaga umruhu 4 sanawat, har zuwa shekarunsa su isa shekaru guda 4. Na fudu ya ce wafatu ummihi wa hidanatihi, rasuwan mahaifiyarsa da kuma rukun shi. Tuwufiyar ummuhu sallallahu alaihi wasallama, mahaifiyarsa ta rasu, tsira da aminci su tabbata a gare shi, wa huwa fi sadisati min umrihi, shi yana cikin shida daga shekarunsa. Wa hiya raji'atun min al-Madina, a lokacin tana dawowa daga Madina. Wa qad dhahabat ila al-Madina li ziyarati qabri abihi, ta tafi Madina ne saboda ziyarar kabarin mahaifinsa, wa ma'a jadduhu Abdul Muttalib, tare da ita kakansa Abdul Muttalib. Wasu suna cewa Ummu Aiman ne take tare da shi ita a lokacin. Fahadanatu Ummu Aiman, sai Ummu Aiman ta yi rukunsa, khadimatu abihi Abdullah, baiwar babansa Abdullah. Na biyar, tarbiyyatuhu wa wafatu jaddihi.
وقد دفنت بالأبواء.
Babu a nuskan.
وقد دفنت. وقد دفنت بالأبواء.
A nuskan ne ina ga akwai bambanci.
Akwai ziyara ne.
Salis.
Wa qad dufina bil abwa.
Akwai dufina bil abwa. Ziyara ne kan wannan ɗin ya fi rubutun ya fi wuta wannan ne ba wuta.
Babu a shafin ne.
Oh, ya bar wani abu ne. Wa qad dufinat bil abawa, an binne ta a wani gu da ake ce ma Abawa. Wa hiya qaryatun baina Makkata wal Madina, wata alƙarya ce tsakanin Makka da Madina. Fahadanathu Ummu Ayman, sai Ummu Ayman ta yi rukunsa, khadimatu abihi Abdullah, khadimar mahaifin shi Abdullah. Tarbiyatuhu wa wafatu jaddihi, tarbiyarsa da kuma rasuwan kakansa. Kama bi tarbiyatihi ba da wafati ummihi jadduhu Abdul Muttalib. Bayan rasuwan mahaifiyarsa, kakansa Abdul Muttalib shine ya tashi da tarbiyarsa. Wa kana yuhibbuhu, ya kasance yana son sa, aksara min hubbihi li auladihi, fiye da son da yake wa 'ya'yansa. Walamma balaga umuruhu sallallahu alaihi wasallam 8 sanawat, a lokacin da shekarunsa, tsira da aminci su tabbata a gare shi, ya isa shekaru 8, mata jadduhu, sai kakansa ya rasu, ba da an kafalahu sanataini, bayan ya rene shi shekaru 2. Wa ba da wafati jaddihi, bayan rasuwan kakansa, kafalahu ammuhu Abu Talib, baffansa Abu Talib sai ya rene shi. Wa kana faqiran, ya kasance talaka ne. Fa wasa Allahu rizqahu, sai Allah ya yalwata arzikinsa a sanadiyar rukon ma'aiki alaihi salatu wassalam. Wa kana sallallahu alaihi wasallama, ya kasance tsira da aminci su tabbata a gare shi, fi muddati kafalati ammihi, a tsawon renon baffansa, qani'an, yana mai qana'a, shine wadatuwa da abu kaɗan, bima qasamahu Allahu, da abin da Allah ya bashi na kaso, wa yassara lahu, ya sauƙaƙa mishi. Na shida, ra'ayuhu al-ghanam wa safaratuhu al-ula ila Sham, kiwon da ma'aiki yayi na tumaki da bulaguronsa na farko zuwa Sham. Kana sallallahu alaihi wa sallama fi sigharihi, ya kasance tsira da aminci su tabbata a gare shi a yaruntansa, yar alghanama, yana kiwon tumaki, li ahli Makkata, ga mutanen Makka, bi ujuratin, da wani ɗan lada, ya ishu minha, wanda yake rayuwa da wannan lada. Walamma balaga tasi'ata, a lokacin da ya isa shekara na 9, min umrihi, daga shekarunsa, safara ila Sham, sai yayi bulaguro zuwa Sham, ma ammihi Abi Talib, tare da baffansa Abu Talib, bi tijaratin, da kayan kasuwanci. Walamma qaruba min Busra, a lokacin da ya kusanci Busra, wani gari ne kusa da Sham, ra'ahu rahib, sai wani malami Bayahude ya gan shi, Bahira, ana ce mishi Bahira. Fa akhbara ammahu, sai ya ba wa baffansa labari, bi annahu sayakunu akhir al-anbiya, cewa shi zai kasance annabin ƙarshe. Wa talaba minhu, ya nema daga gare shi, an yarji bihi, ya koma da shi, khawfan alaihi, saboda tsoro a gare shi, min aduwin, daga wani mawaki, wani makiyi, ya tarakabuhu, wanda yake fakon shi. Wa qad istadalla ala nubuwwatihi, ya samu dalilin annabtansa, bi alamatihi allati fi kutubi ahli kitab, da alamominsa waɗanda suka kasance cikin littattafan Ahlul kitabi.
A numba na biyu ya ce ma'aiki ya yi bulagurinsa tare da baffan shi Abu Talib zuwa Sham yana da shekara 9. A hashiya ya ce wakila a salisata ashar. To wannan wakila ɗin ya fi inganci, shine yawancin abin da malaman sira suka faɗa cewa bulagurinsa tare da baffansa Abu Talib zuwa Sham ya kasance a shekara na 13 ne. Na bakwai, safaratuhu saniyatu ila Sham, bulagurunsa na biyu zuwa Sham. Fil khamisati wal 20 min umrihi, cikin 25 daga shekarunsa sallallahu alaihi wa sallama, tsira da aminci su tabbata a gare shi, safara ila Sham marratan salisatan, yayi bulaguro zuwa Sham karo na uku, fi tijaratin, cikin wata kasuwanci, li sayyidati Khadija, ga sayyida Khadija. Wa kanat zata sharafin wa malin, ta kasance mai daraja ce, mai dukiya ce. Tastajiru rijala fi maliha, tana kasuwanci da maza cikin dukiyanta. Wa kad iktaratu li hadha al-amal, ta zaɓe shi wannan aiki ne, li'annaha sami'at bi sidqihi, saboda ta ji labarin gaskiyansa, wa amanatihi, da amanarsa, wa akhlaqihi sharifa, da ɗabi'o'insa masu daraja. Wa kana ma'ahu khadimuha Maisara, tare da shi akwai bawanta Maisara. Faba'a, suka yi cinikayya, suka siyar, wabta'a, suka saya, wa raja'a, suka komo biribihin azim, da riba mai girma. A larabawa idan suka ce ba'a mujarradi suna nufin ya siyar. In suka ce ibta'a ala wazni ifta'ala suna nufin ya siya. Ana ɗaukowa a masdari ɗaya sai a canja wazanin domin ma'anonin su bambanta. Na takwas, zawajuhu bi sayyidati Khadija, aurensa da sayyida Khadija. Ba'da ruju'ihi bi shahraini, bayan dawowansa da kamar wata biyu, min safaratihi saniya, daga bulagurinsa na biyu, tazawwaja bi sayyidati Khadija, sai yayi aure da sayyida Khadija, wa hiya allati khatabathu, ita ce wacce ta nemi aurensa. Wa kana umuruha 40 sana, shekarunta shekaru 40 ne. Wa umuruhu, shekarunsa kuma sallallahu alaihi wa sallama, tsira da aminci su tabbata a gare shi, 25 sana, shekara 25. Wa kanat qablahu mutazawwijatan bi Abi Hala, ta kasance gabaninsa ta auri wani da ake kira Abu Hala. Wa kad mata, ya rasu ne, wa lahu waladun minha, yana da ɗa daga gare ta, ismuhu Hala, sunan wannan ɗan sunan Hala. To shi yasa ake ce mishi Abu Hala. Wa kad aqamat, ta zauna ma'ar rasuli, tare da ma'aiki, 25 sana, shekara 25, walam ya tazawwaja ghairaha hatta tuwfiyat, bai auri wata ba sai da ta rasu. Da yawa daga cikin tawaturin malaman siyar da maghazi suna tabbatar da cewa shekarun ma'aiki a lokacin da ya auri Khadija shekara 25, shekarunsa kuma shekarunta kuma shekara 40 ne. Amma sai Sheikh Nasiruddin Albani Ya zo ya yi wani littafi, Sahihu Siratin Nabawiyya. Asalin Asiratun Nabawiyya ɗin wani littafi ya ɗauka na Ibnu Kathir, wani littafi ne tatacce mai kyau na tarihin ma'aiki alaihi salatu wasalam. Daga shi Ibnu Kathir mu'arrakhi ne, malami ne na tarihi. Akwai littafinsa Asiratun Nabawiyya, zaka ga rubuta Ibnu Kathir na Ibnu Kathir ne. To in ka samu wannan littafi, ko nawa ne, ko nawa, ko mun tsadansa, ko 10,000 ne ka saya, dan tataccen tarihi ne wanda duk abin da ake buƙata a tarihin ya kawo. To shine shi ya rubuta wai akwai abubuwan da suke da'ifai a cikin wannan tarihi. A wannan gun ya ce bai inganta ba, ba gaskiya ba ne cewa shekarunta 40, shekarunsa 25. Sannan haka nan a hijira ya zo ya karyata cewa gizo-gizo ta yi saƙa cikin kwanaki 3 lokacin da ma'aiki da Abubakar suka shiga cikin kogo, ko kurciya ta yi ƙwai wanda wai ba zai yiwu cikin kwanaki guda 3 a ce haka ya kasance. Haka ya zo ya da'ifantar da ƙasidar Tala Albadru Alaina min Saniyyatil Wada'i, ya ce bata inganta ba, babu wasu wake-wake ko wasu bandirai da aka yi lokacin da ma'aiki alaihi wasalam ya shigo Madina, wanda madogaransa sanadi ne. Ya bi diddigin sanadin da aka rawaito waɗannan abubuwa, to sai ya ga sanadi ne wanda ya kasance za'ifi. To abin da ya gafala shine shi rawaito siyar da magazi da tarihi hanyansa daban, rawaito hadisi shi ma hanyansa daban. Wannan abu ne sananne a gun malaman hadisi, saboda shi tarihi tawaturi ne, shi abin da ya yadu ne, shi kuma hadisi sanadi ne. Hatta hadisi ɗin kansa a muqaddima ko farko-farkon Nukhbatul Fikr wanda muka nazzama a littafin Ainun Nukhba ɗin nan, ya tabbatar da cewa ko hadisi ne idan aka rawaito shi min turukin mutawatira, to ba a bukatan ingancin sanadi. Ko hadisi ne in dai an rawaito shi min turukin mutawatira, abinda ake cewa turuki mutawatira shine mutane da yawa su rawaito hadisi wanda da wuya su haɗa baki su kirkiri abu ba tare da wani su ya balle ya tona musu asiri ba. Shine wasu suna iyakancewa da mutane 10, wasu ce 20, wal qawlu bi suna ashara aw 20, wasu ce su suka ce 12 ne, wasu ce 20 ne, wasu ce 40 ne, wasu ce 70 ne. Wanda Imam Suyuti yake cewa wasu na cewa mutane 10, wanda shi ne ni na zaba. To saboda haka to yaya tarihi? To saboda haka duk abin da ya shafi tarihi ma shi asali dama ba harkan sanadi ba ne, harkan tarihi harka ne na mutawatir. Yanzu abubuwan da yake faruwa zamanin Boko Haram ɗin nan, to fi sabilillah in ka zo ka ce Boko Haram sun yi kaza, shin ana bukatan sai ka rawaito da sanadi ne? Eh? Ko kuma mutanen da za su zo bayan mu shekara 50, shekara 100, dole ne sai sun rawaito hawadisin Boko Haram da sanadi? Eh? Kasancewar dattijawa manya sun ba da labari an yi kaza, an yi kaza, ba yarda suke ba? To saboda haka idan aka ce mutawatiri abu ne wanda kawai jama'a suka haɗu suka ba da labari, da wuya su haɗa baki su kirkiri abin. To domin haka waɗannan abubuwa da ya karyata ya saba wa manhaji na malaman hadisi da manhajin da ake rawaito tarihi da sira. Domin haka duk waɗannan abubuwa ne tabbatattu wanda malaman hadisi sun rawaito su ta hanyar tawaturi, ba a bukatan ingancin sanadi kamar yadda shi yake bukatan wannan. Saboda haka irin waɗannan littattafai ƙanana na zamani to mutane su guje su, in dai ba za ka saya ne Ka karanta domin ka san me yake ciki, ka musu raddi ba. To galibi irin waɗannan littattafai ba abun dogaro ba ne, musamman ma littattafan shi Albani, wanda malamai sun yi bincike, sun karanta littattafansa gaba ɗaya, sun samu kurakurai wajen 7,000 a ciki. Sannan an samu tanakudin inganta hadisi da kuma da'ifantawa hadisai sama da 2,000. A nan ya ce sahihi, a can ya ce da'ifi, a can ya ce da'ifi, a nan ya ce sahihi. To saboda haka shi malami in ya yi rubutu don Allah, ya faɗi gaskiya, ko da akidarsa da kai daban ne, za ka iya ɗauka abin da ya faɗa ka yi amfani da shi, ka kafa hujja da shi. Wannan shine insafi da adalci na ilimi. Amma idan malami ya yi kuskure, to dole ne a sanar da ɗaliban ilimi wannan kuskuren, saboda kada wani ya je ya ɗauki Sahihu Siratin Nabawiyya wani lokaci ya saya ya gani, ya zo ya yarda da cewa waɗannan abubuwa don ba su inganta ba. To domin haka ne za ku ga mun ɗauko magana ko maganganu masu tsada, masu kima, masu daraja, mu ce Ibnu Taymiyya ne ya faɗa, mu kafa hujja da shi, mu yarda, mu yi aiki da shi. Mu ce Ibnu Qayyim ne ya faɗa, duk da aqidunmu da nasu daban ne. Saboda mene? Saboda abin da suka faɗa din gaskiya ne, daidai ne. To amma Albani a gaskiyar lamari littattafansa, in dai kai ba malami ba ne, to karkaci littattafansa ka karanta, sai dai da niyyar ka gano wasu abubuwa ko ka san wasu turuki na hadisi, ka san ra'ayinsa a wannan hadisi din, sai dai da wannan niyya. Amma da niyyar ka dogara da littattafan ka ce da abin da ya faɗa kar ne, to gaskiya akwai matsala. To shi yasa idan muka tarar da ire-iren waɗannan wurare, to za mu dinga tambihi a kai domin karatun ya amfane mu gaba ɗaya. Na tara, hukumuhu baina Quraishin fi wad'i al-hajar al-aswad, hukuncinsa tsakanin Qurayshawa wajen daura al-hajar al-aswad, dutsen Hajar al-Aswad wanda yake jikin Ka'aba. Fil khamisati wa salatin min umrihi, cikin shekaransa 35, shekara 35 min umrihi, daga shekarunsa, hadamat Quraishun ka'abata, Quraishawa suka rusa Ka'aba, wa jaddadat bina'aha, suka sabanta gininta. Wa kadin ishtaraka ma'ahum sallallahu alaihi wasallama fi bina'iha, haƙiƙa yayi tarayya, tsira da aminci su tabbata gare shi, wajen gina ta. Wa kana yahmilu hijarata ma ashrafi Quraish, ya kasance yana ɗaukan dutse tare da manya-manyan Qurayshawa. Wa ma'ahu ammul Abbas, tare da shi babbansa al-Abbas bin Abdul Muttalib. Waqtalafat Quraish, Qurayshawa sai suka saba, fi man yada'u al-hajar al-aswad, wane ne akan wane ne zai ɗauko al-hajar al-aswad din ya daura gunsa, makanahu, ya daura wajensa. Summa ittafaqu, sannan suka zo suka ittifaqi, ala an yakuna al-hukmu awwala dakhilin min al-masjidi, akan hukuncin ya kasance ga farkon wanda ya shigo masallacin. Fakana awwala dakhilin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai ma'aikin Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya zamanto shine farkon wanda ya shiga. Fa farihat Quraishun bihi, sai Quraishawa gaba ɗaya suka yi farin ciki da shi. Wa qalu radina bil amin, suka ce mun amince da wanda dama shi amintacce ne, shi ya ɗaura da hannunsa mai daraja. Fa wada al hajara fi rida'in, sai ya ɗauko dutsen ya ɗaura cikin bargo. Wa talaba min kulli ra'isin, ne mayafi babba, sai ɗauko dutsen ya ɗaura kan mayafi babba. Wa talaba min kulli ra'isin, sai ya nema a gun kowanne shugaba, an yumsika bi tarafin min rida'i, yayi riko da Wani gefe na wannan mayafi ko burgo. Sun ma'amarahum bi raf'ihi, sannan ya umarce su su daga, su gaba ɗaya su haɗu su daga. Falamma wasalu bihi ila mawdi'ihi, lokacin da suka isa da shi gurbinsa, akhadahu ar-rasulu biyadihi, sai ma'aiki ya ɗauka da hannunsa, wa wada'ahu biyadihi sharifa, sai ya ɗaura da hannunsa mai daraja, ya ɗaura shi da hannunsa mai daraja, ko ya ajiye shi da hannunsa mai daraja. Fazala al-khilafu bi hukmihi, sai saɓani sai ya gushe da wannan hukuncin da yayi. Wa ta'ajjabat Quraish min quwwati fikrihi, sai Qurayshawa suka yi mamakin ƙarfin tunaninsa. Abin da yasa suka yi saɓani, shi balarabe mutum koyaushe yana son yayi abu, abin ya bi 'ya'yansa da jikokinsa da zuriyarsa. Inda wani ne ya zo ya ɗaura, ya ɗau dutsen Hajar Aswad ya ɗaura wajensa, to shi kenan tarihi zai tafi cewa ai mu ne ma muka ɗauko dutsen Hajar Aswad muka ɗaura. To ganin haka ne kowa yake so shi zai ɗauka ya ɗaura. Shi kuma ma'aiki domin ya yanke wannan jayayyen daga farko har ƙarshe, sai ya ɗaura wannan dutsen kan babban mayafi. Shikenan sai ya ce duk manya-manyan shugaba kowace kabila wanda suke ji da shi shugabansu ya zo ya riƙe gefe wannan abin da ake cewa jere-jere ko a ya zo ya ci kowa ya riƙe gefen a kewaya, a ce dai babu wata kabila wacce wani babba daga cikinsu bai zo ya kama bakin wannan mayafin ba. Da suka kama sai ya ce su daga, da suka daga ya je daidai wurin da za a daura sai ya ɗauka da hannunsa sai ya ɗaura. Kaga an yanke sabanin gaba ɗaya kenan. In can ka zo ka ce ai mu ne ma iyayenmu suka ɗaura Hajarul Aswad, shikenan wani ma zai ce to ai ni ma ina daga cikin kakana ko kakan kakana kima yana cikin wanda suka riƙe wannan mayafi. Saboda haka sai ya yanke wannan saɓani gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Na goma, nash'atuhu sallallahu alaihi wasallama, tasowansa tsira da aminci su tabbata a gare shi. Ishtahara sallallahu alaihi wasallama, Allah ya mishi tsira da aminci, ya shahara baina qaumi, tsakanin jama'ansa, bi jami'il khisalil mahamuda, da dukkan ɗabi'o'i na yabawa, kasidiki kamar gaskiya, wal amanati kamar da amana, wal hilmi da juriya, wal haya'i da kunya, wa tawadu'i da ladabi, hatta laqabuhu bil amini, har suka mishi laqabi da al amin. Wa kana qaumuhu wa ashiratuhu yuhibbunahu hubban aziman, ya kasance mutanensa da danginsa suna son sa so mai girma, wa yahtarimunahu, suna girmama shi ihtiraman za'idan, girmamawa wanda ya wuce oba. Wa kad hafizahu Allah mundu sigharihi, hakika Allah ya kiyaye shi tun yaruntan shi, min a'malil jahiliyya, daga ayyuka na jahiliyya. Falam yashrab khamran, bai taba shan giya ba, walam yasjud li sanamin, bai taba yi wa gunki sujjada ba. Wa akramahu Allah qabla an-nubuwati bi mu'jizatin, Allah ya karrama shi tun gabanin annabta da mu'jizozi. Dallat ala izami mustaqbalihi, mu'jizozin da suke nuna girman abin da ya fuskanta. Minha taskhirul ghamamati lahu, daga ciki Horar mishi da gajimare fi safrati saniyati ila Sham, a bulagurinsa na biyu zuwa Sham. Ma'aiki alayhi salatu wassalam a lokacin da ya yi bulaguro zuwa Sham, gajimare ne suke lokacin da ba damuna ba ne, ba komai ba ne, shi da Maisara suna tafiya saman su gajimare ne yake bi, suna tafiya yana bisa, yana musu inuwa tun daga lokacin da rana ya fito har lokacin da rana sai ta faɗi ba rana, sai a rasa gajimaren, a nemi gajimaren sai a rasa shi. Haka nan Maisara ya gani idan ya kewaya, in kewaya zai je ce zai ba haya, to bishiyoyi da suke kusa da wajen za su marmaso, za su marmaso su zo su rufe shi, su rufe shi. Idan ya gama biyan bukatansa, bishiyoyin su dawo gunsu na da. Abubuwa iri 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 Maisara ya gani. Wannan ne yasa da ya zo ya ba da labari, gafa wannan fa ga abu lamarinsa ga yadda yake. To shine Khadija dama tana jin labarin za a yi wani annabi a ƙarshen zamani. Tun yana yarunta yana da abubuwan al'ajuba. Akwai baffanta Waraka bin Naufal, wanda shi ya karanta littattafai na da, ya san alamomin annabta. To shi ne tun a lokacin ta yi tsammanin cewa wannan shi ne, in akwai annabin da zai a zamanin, to wannan shi ne. To wannan dalilin ne yasa ta nemi auren sa din.